Da Isuhu da Cani suka kalar da yunkuri na juyin mulki har so huɗu, amma suka kasa kalar da wannan na biyar, wanda shi kan shi mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka sani da suna Cani, shi ne ya yi ruwa ya yi tsaki a game da wannan lamarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis ce GD 15 ga wata na 8 Ut miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Shi yasa ko da wani lokaci muke ce muku su jagororin 'yan tarayya da karnan farautarsu har yanzu ba su da yaƙini da tauhidi na tabbatar da cewa Allah shi ne mai gudanar da al'amuran sama da ƙasa. Shi ke badawa, shi ke amshewa, shi ke ɗagawa, shi ke ƙasƙantarwa. Kamar da ce ƙulillahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ka ba da mulki ga wanda ya so, shi ka amsha ga wanda ya so, shi ke ɗaga darajar wanda ya so, shi ke ƙasƙantar da wanda ya so. To amma su jagorori 'yan tarayya da karnan farauta su wallahi ba su yi imani da ayoyin Alƙur'ani ba. Kun ji abin da yake cewa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wai da Muhammadu Issoufou su wance kalar da juyin mulki kashi huɗu sun hana ya abku, ba Allah na hana ba. Kai, Allah shiryar da ku 'yan tarayya. Wai sun hana juyin mulki kashi huɗu ya abku, yaya sun ka kasa hana na biyar? Saboda kwata-kwata na su babu yaƙini da imani da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wallahi, karnan farauta 'yan tarayya sun hiraida da Bazoum bisa ga ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ban kafara. Saboda dukkanin ayo abin da yasa nace haka, dukkanin ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan duk wanda Allah ya ba jagoranci a mai da'a, ka ai kaza, ka ai kaza, da hadisan Annabi sallallahu alaihi babu wanda jagororin 'yan tarayya da karnan farauta su sun kare da su. Ashe sun yi yarda da Bazoum Muhammad bisa ga Alƙur'anin da Allah ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi yarda da Bazoum bisa ga ayo da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu koma a cikin Alƙur'ani in musuluntar da kai, ya kai maras dalili, da kai da dukkan masu irin wannan tunani naku, mugun tunani. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, Suratul Insan: wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu inna Allaha kana aliman hakima. Ba wani abu wanda mutum ya isa ya so ya abku face abin da Allah so yake abkuwa. Wani mutum bai iya hana wani abu shi abku ba, kuma wani mutum bai iya sawa wani abu shi abku ba illa ay yasha Allah, sai ho Allah ya so. Da haka wannan juyin mulki danniya ce da cin amana da kama karya da cin mutuncin bayan Allah da taushe dukiyoyin bayan Allah. Addu'o'in da talakawa suke yi shekara da shekaru, kusan shekara 12, shine Allah maɗaukakin sarki ya amshi addu'a su ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Allah masani ne, Allah mai hikima, gwani ne a cikin ayyukansa. Saboda haka ya san dalilin da yasa aka yi juyin mulki. Can ma cikin Alƙur'ani, Suratul Takwir, aya na 29, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Babu wani abu wanda mutum zai so ya abku a rayuwar duniya face abin da Allah maɗaukakin sarki ya so shine ke abkuwa. Wani mutum maras dalili bai iya sawa wani abu shi abku, kuma bai iya hana wani abu shi kasa abkuwa. Duk abin da ka gani, Allah na maɗaukakin sarki ya ƙaddara shi, yana cikin ƙaddarar Allah. In kana so kuma ka zamna lahiya duniya, in kana so ka shirya da Ubangiji, to ka yarda da ƙaddarar Allah. Duk wanda Allah ya kashe shi ya ce shi bai haɗu ba, wallahi sai ya ƙasƙanta. Duk wanda Allah ya ce ba kai na ba yanzu, ka kuma ka ce a dole sai ka nuna ma duniya har yanzu akwai ka, kamar yadda 'yan tarayya suka yi, wallahi sai Allah ya kaskantar da kai kaskancin da wani mutum bai taba gani ne ba a rayuwa. Saboda a wannan lokaci da Allah na kaka yaki.
In Allah ya ce ba da kai ba, ka koma ganka ce to kare da ba da kai ba. Ka yi fatan wata rana Allah shi sa da kai. Amma ka koma ka ce a kai baka reda ba, ko wace hayya za ka bi sai ka nuna mu duniya kai akwai ka. To da Allah na kaka faɗa a wannan lokaci. Can ma cikin Suratul Talaq aya na 3, Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya kai matuƙa game da al'amuran shi. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya sanya mu komi lokaci. Allah na ya kawo lokacin da za a yi ma tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum Muhammad juyin mulki. Ya sanya lokaci, ya rubuta, ya aje, babu wanda ya iya hana ya abku. Babu. Can ma a cikin Alƙur'ani Suratul Qamar, Allah madaukakin sarki yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai na da kake gani yana abkuwa a rayuwar duniya, mun halitta shi ne da kaddara. Allah ya sanya mai lokaci, babu yanda za a iya yi a hana wannan shi abku. Babu. Duk duniya in tattaru, tun da Allah ya ce sai a yi wannan juyin mulki maras dalili, babu wani Muhammadu Isuhu da ya isa shi hana a yi juyin mulki. Kuma ba Muhammadu Isuhu ya sa an ka juyin mulki ba. Allah maɗaukakin sarki shine ya kawo wannan lokaci, kuma shi ya sa a yi, saboda haka dole sai a yi. Babu wanda ya iya hana shi abku a rayuwar duniya. Can ma cikin Alƙur'ani Suratul Hadid aya na ainihin wato 23, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta abkuwa, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fi anfusikum, ko a kawunan ku, ku karnan farauta 'yan tarayya da aka hana muku conseiller aka amshi. Ba wata musiba da za ta abkuwa ga rayuwarka kai tunanin wani na ya kaɗa ka a cikinta. Allah ce illa fi kitabin, face tana nan a cikin littafin mu Lauhul Mahfuz, qabla an nabra'aha, tun gabanin wata musiba bata abku gare ku ba. Allah na kawo lokaci. Inna zalika ala Allah yasir, domin wannan abubuwa gaba ɗayansu ga Allah abubuwa na masu sauƙi. Can ma cikin Suratul Taghabun aya na 11, Allah madaukakin sarki yana cewa ma asaba min musibatin illa bi idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bi kulli shay'in alim. Ba wata musiba da za ta sabkawa a duniya a cikin rayuwarka ko a cikin al'amuran rayuwarka illa bi idhnillah, face Allah ne ya kaddara. Wa man yu'min billahi, duk wanda yayi imani da Allah, ya yarda Allah shine ke yi, yahdi qalbahu, Allah zai shirye da zuciyarsa. Saboda haka ku yarda Allah shine yayi, sai Allah ya shiryar da ku. Wallahu, shi wa Allah, bi kulli shay'in, ga dukkan komi, alimun, masani ne. Ba wani abu wanda zai abkuwa a duniya a ce Allah ba shine yasa an kai ba, babu. Can ma a cikin Suratul Hajj aya na 70, Allah madaukakin sarki yana cewa alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ardi inna zalika fi kitabin inna zalika ala Allah yasir. Shin alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah, shi wa Allah, ya'lamu ma fis sama'i, ya sa abin da ke cikin sararin samaniya, wal ardi, ya sa abin da ke gudana a cikin ƙasa. Ba wani abu duniya wanda zai afko a ce ba Allah ya kawo shi ba. Inna zalika, lalle wannan, fi kitabi, yana na a cikin littafi Lauhul Mahfuz. Inna zalika, wannan abubuwa gaba ɗaya da suke abkuwa a rayuwar duniya, alallahi, ga Allah, yasirun, masu sauƙin abkuwa ne. Kai ne ke ganin akwai wahala. Can ma cikin Suratul Ahzab aya na 38, Allah madaukakin sarki yana cewa wa kana amrullahi qadaran maqdura. Duk abin da kaga Allah ya kaddara sai ayi shi, to kaddara ce wadda ba shakka sai ta, ba wanda ya isa ya hana wannan abu shi abku a rayuwar duniya. Saboda haka wannan babban kuskure na ka sa cikin rayuwarka akwai wani mutum wanda ya iya hana wani abu shi abku ba Allah ba, ko akwai wani mutum wanda ya iya sanya wa wani abu ya abku in ba Allah ba. Rashin tauhidi na, rashin imani. Amma da yake ko da ma ba sallah kuka yi ba, kuma ba ku yarda da Allah ba, ba ku yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wayan ga abubuwa ku gare ku tatsuniya ce. Saboda mi? Saboda dama ba Allah kun ka yarda da shi ba, kuma ba sallah kuka yi ba balle ta sanya muku imani a cikin zuciyoyinku. Ko da wani lokaci kana kalubalanta wai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani bai da lokacin ka, mun haɗa ma, amma mu muna da lokacin ka. Ba sai ka shigo Niger ba, mun kalubalance ka can Abuja da kake, ai akwai 'yan Niger waɗanda a cikin Abidjan suna yawo ana ganin su. In ka isa ɗan halak, ka zai yawo a cikin Abidjan. Ba ma Niger ba, mun yahe maka zakkuwa Niger. Abidjan kin da kake zamna a cikin ta, in dai ɗan halak kake, to ka zai yawo cikin Abidjan da kowane ɗan Niger ke yawo. Matsoracin banza, munafiki, azzalumi, wa'anda kuka zalunci bayan Allah, kuka ci amana talakawa, kuka ci amana addinin musulunci.
Kuma lokaci ya kai wanda Allah ya kaskantar da ku, kuma kuna so ku nuna mu duniya ba ku kaskanta ba. Wallahi sai kun kai ga asfala safilina, mafi kaskancin kaskantattu a rayuwa, in Allah ya so. Saboda ka Allah ka tsare mana ƙasar Nijar, Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ruhe ƙasar Nijar da arzikinka da rahamarka da tausayinka. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.